Ni da Abokin Mahaifina, littafi na 19. A hankali na buɗe idanuna da nake ji sun min wani irin nauyi marar misali. Na kai hannuna dafe kaina da na ji yana sarawa kaɗan. Wuyana na riƙe, shi ma na kai hannu ina ɗan taɓa shi. Idanuna suka sauka akan agogo, ƙarfe 6 ta wuce. Na yi sauri na tashi ina tattaɓar Hafsi ta tashi, muka shiga banɗaki muka yi alwala, muka fito muka yi sallah. Ɗakinta na ce ta je ta yi wanka ta shirya, ni ma na shiga na watsa ruwa. Na yi iyaka ƙoƙarina wajen mantawa da abin da ya faru jiya da dare. Bana son nunawa ko kaɗan. Na fito daga toilet ɗin ɗaure da tawul a ƙirjina, na tsaya a gaban mirror ina tsana lemar jikina. Idanuna sun tasa sosai, sun yi luhu-luhu. Ni dama na san za a rina irin kukan da na sha jiya. Kayan kwalliya na janyo na shiga shafe-shafen abubuwa, amma duk ƙoƙarin da na yi idanuna ba su da alamun dawowa normal. Dama-dama ma fuskata ɗin ta ɗan yi ya rage sosai. Tsaki na ja na janyo wet tissue na goge kwalliyar da na yi, na yi simple one, ko jan-baki ban sa ba. Riga da zani na saka, na yi simple ɗaurin ɗankwali. Na ɗauki jakata na jefa wayata ciki ba tare da na damu akan in kunna ta ba. Shades na saka a fuskata wadda ya rufe idanuna da yawancin fuskata. Na zura takalmi flat na fita, yaran ne kaɗai a falon suna kari, iyayen basa nan. Na ja kujera na zauna a gefen Hafsi yayin da duk suka bi ni da kallo. Ɗan murmushi na yi kawai suka gaida ni na amsa. Hafsi ta jefa ni da tambaya, "Yaya Nafi, me ya samu fuskar ki kika sa gilas?" Sai da na yi gyaran murya saboda dusashewar da ta yi kafin na ce mata idanuna suke ciwo, bana so in goga muku, ciwon ido ne. Ta gyaɗa kai ta ce, "Allah ya sauwaƙe, Yaya Nafi." Kai kawai na gyaɗa mata muka fara cin abinci a nutse. Ni kam caccakalar abincin kawai nake yi, duk yadda na so in ci abincin abun ya gagara. Zuciyata a cakuɗe take sosai, takaici da baƙin ciki ya cika min ciki, babu wajen da abincin zai shiga. Suna gamawa suka fita. Hango baƙar mattress da na yi na san cewa yau Abbu ne zai kai mu kenan. Mamaki ya kama ni, ko me ya hana shi yin break ne? Muka shiga cikin motarsa, usual a baya na zauna, muka gaida shi, ya amsa cikin wata hargitsatsiyar murya wadda ta sa na kalli fuskar shi sosai kamar wadda take so ta haskata Abbu ne ko ba shi ba ne. Ban taɓa jin muryar Abbu a hargitse haka ba. Wani hargitsatsen kallo da ya watso min wadda ya haɗa ya kaɗa min iyalan hanji, babu shiri na sadda kaina ƙasa. Ina jin Hafsi faɗi ba a tambaye ki ba tana gaya wa Abbu wai ciwon ido nake yi, ina tsoron kar in goga musu, shi yasa na sa glass. Harara nake jefa mata a kaikaice, sai dai wannan shine ainihin abin da Bahaushe ya kira da harara a duhu, saboda ba ganina take yi ba. Har suka ajiye su a school ɗinsu ban ɗago kai daga sadda shi da na yi ba. Suna fita na tashi na koma gaba kamar yadda muka yi da Abbu. Ya tashi motar muka wuce. Su Hafsi suka ɗago min hannu. A hankali yake jan motar kamar ba tafiya muke yi ba. Ya juyo ya kalle ni a karo na barkatai tunda muka fara tafiya. Gudun da zuciyata yake yi ya ci gaba da ƙaruwa a duk wucewar daƙiƙa. Kamar daga sama na ji ya jefo min tambayar da nake tsoron ya jefo min, "Are you okay, Nafisa?" Kalmar "Are you okay?" kalma ce da nake matuƙar tsoro idan ina cikin halin damuwa. I am a very emotional person. Shi yasa idan ina cikin halin damuwa bana son mutane a kusa da ni saboda gudun su tambaye ni lafiya, dan zan iya fashewa da kuka. Ni a gare ni tambayar "Are you okay?" kamar fama min gyambo ne. Yanzun ma sai da na yi iyaka ƙoƙarin da zan yi na danne kukan da yake ƙoƙarin ɓarke min na ce, "I'm fine, Abbu, kawai bana jin daɗin jikina ne." Ya kalle ni kawai, na san bai yarda da abin da na ce ba. Ban ga laifin shi ba, don yadda nake a nan babu wanda zai yarda wai gajiya ce ta maida ni haka. Ya kalle ni sosai kamar wanda yake so ya yi magana, sai kuma kawai ya maida kallon shi ga titi. A raina na ji daɗin hakan, na san tambaya ɗaya zai ƙaro jefo min zan fashe da kuka. Kuka kuma ba abin da na yi Niyyar in ci gaba da yi ba ne saboda Munir. Har yayi parking a parking lot ɗin dept ɗin microbiology. Na yunƙura zan buɗe motar, ya tsayar da ni ta hanyar kiran sunana. Na juyo a hankali ya kalle ni, idanuwan shi ris a kaina suke. Na ji wani irin slight rawar jikin kafin in sadda kaina ƙasa. Muryar shi a sanyaye ya ce, "Akwai abin da yake damun ki, Nafisa, wanda kika ƙi gaya min and I not force you to tell me. Kawai ina so in gaya miki cewa komi na rayuwa sai da haƙuri. Ko ma menene yake damun ki, kiyi haƙuri, ki ɗauke shi ba komi ba. Idan ma wani abu ne kika rasa kike ganin kamar ba za ki iya haƙuri ba rashin ba, kada ki manta Allah yana tare da ke, shima yana canza mana abin da yake sharri ne a gare mu zuwa ga mafi alkhairi shi. Don haka ki roƙe shi game da abin da yafi alkhairi a gare ki, ba kiyi holding sometimes wanda yake ba alkhairin ki ba ne, kin gane?" Na gyaɗa kaina a hankali. Maganganun shi sun shige ni. Abin da ya kamata in tuna kenan a lokacin da na ga hoton Munir da amaryar shi jiya. Abin da ya kamata in yi kenan, ba wai in kira shi ba ina ƙara fallasa kaina da disappointing kaina. Sai yanzu na ga cewar haƙiƙa abin da na yi jiya ban kyauta ba. Na ji kunyar kaina ta kama ni har ma da ta Munir ɗin. Ko da wane ido zan sake kallon shi ne? Na ce, "Na gane Abbu, na gode sosai. Insha Allahu zan yi amfani da shawararka." Ya ce, "Good." Shiru ya biyo baya cikin motar. Can na ji ya sake magana cikin whisper, kamar kuma wanda yake tsoron yin maganar. "Anjima kuma sai gida ko?" Na gyaɗa kaina a sanyaye. Barin rayuwar Abbu da iyalan shi tunani ne mara daɗi da ke faɗar min da gaba a duk lokacin da ya faɗo min a cikin raina, don haka nake iyaka ƙoƙarina wajen ganin na kau da tunanin daga cikin raina. Na sake tsintar muryar shi yana tambaya na, "Da gaske zaki dinga zuwa kina mana weekend?" Nace, "Eh." A cikin raina na san faɗa kawai nake yi, ba don zan dinga zuwa ba, sai don kawai kada su dame ni da tambaya. Kamar ya san abin da nake tunani ya ce, "Da gaske kike ko kuma kina faɗa ne kawai?" Shiru na yi wannan karon. Ya yi murmushi tare da kallo na kawai ya ce, "Na gane." Ya buɗe ya ciro wata ƙaramar jaka fara mai hannu ya miƙo min. Na amsa fuska na ɗauke da alamun tambaya. Ya ce, "It is a smile, thank you." Na ɗan rausaya kaina cikin alamun rashin gane inda maganar tashi ta saka gaba. Me yake nufi ne? Murmushi yayi ganin ya saka ƙwaƙwalwa na cikin ruɗani. Na yi murmushi. Ya ce, "Oya, up you go. Naga abokanki suna jiran ki tun ɗazu." Sai lokacin idanuna suka koma ga inda muka zauna, su Ni'ima na hango tsaye a ƙofar ɗakin lab ɗinmu suna hirar su da Ramla. Cikin sauri na jefo jakar baya bani cikin handbag ɗina. Na mishi godiya tare da buɗe murfin motar na fita. Gaba ɗaya kallo suke bina da shi cike da alamun tambaya. Na san bai wuce na mamakin abin da muka tsaya hirantawa da Abbu ba ne tun ɗazu. Na ja fuska tare da gyara zaman gilashi na a fuska na. Tun kafin in ƙarasa wajen su suka iso gare ni. Da Sa'adiya da Ni'ima suka kamo hannuna, Ramla kuma ta dafa kafaɗata cike da damuwa suke tambaya na, "Nafisa, are you okay?" Ni duk sai na ji sun bani haushi. Na cire gilashin idona ina kallon su cike da takaici. Wai saboda crush ɗina zai yi aure sai kuke zaton ƙarewar rayuwata ne ya zo ko me? Yadda suka ga na yi. Ramla ta ce, "Yeah, I don't about more than that ma na yi zaton zan ganki kamar sabuwar kamu ne wallahi, sai kuma na ganki da hankalinki dai, but you are doing really up." Na gyaɗa kaina, "Yeah, I am, Ramla, but that doesn't mean ban ji haushin yanda Munir ya min ba." Ramla ta rungume ni da sauri tana tapping bayana, "Oh yeah, poor friend, I'm really sorry. Don Allah kiyi haƙuri. Na san insha Allahu wanda ya fi Munir alkhairi a gare ki yana nan zuwa." Na ɗan yi murmushi kwatankwacin abin da Abbu ya gama faɗa min. Na janye daga jikinta ina kallon su Ni'ima da ke tsaye suna kallon mu. Na ce, "Ba kuna da lectures ba?"
Wai me kuke yi a nan? Sa'adiya ta ce, "Wallahi Ramla ce ta kira mu wai mu zo mu taya ta baki haƙuri don ta san yau a hargitse zaki zo, sai kuma muka ga akasin haka." Ajiyar zuciya na yi na ce, "Na hargitse kan Sadi, but Alhamdulillah na dawo cikin hayyacina. Ku je kawai." Suka mana sallama suka tafi, mu kuma muka shiga lab. Ranar babu aikin da za mu yi. Sallama muka yi da staff da lab attendants da dept ɗin, don haka wajen ƙarfe 11 muka bar lab ɗin cike da kewar mutanen da muka zauna da su. Wajen su Ni'ima muka je na ƙara musu sallama, daga nan na wuce gida, ita Ramla ta yi Kano. Ina zuwa gida faɗa kan kayana na zauna zaman jiran Daddy don ya ce shi zai zo ya ɗauke ni. Bayan an fito daga masallaci sai gashi har da Momi, sai da muka yi sallar la'asar sannan muka yi sallama da iyalan Ibrahim Galadanci cike da kewa, ƙauna da zulumi ko zan sake ganin su a rayuwata, ko kuwa zulumin ko zan iya da korar waɗannan ƙananun feelings da nake ji game da Abbu. Zulumin ko zan iya yin normal rayuwa kamar da wadda nake yi a gaban iyayena. Magana ta gaskiya, watanni 6 da na yi tare da iyalan Ibrahim Galadanci watanni ne masu muhimmanci da tarihi a gare ni. Sun koya min abubuwa da dama a rayuwata, sun kuma gaya min ainihin abin da ni zuciyata da gangar jikina suke so da muradi. Na ɗaga idanu a hankali na kalli Hafsi da ke hannun babanta tana rusa kuka da iyakar ƙarfinta, tana ihu ita sai ta bi ni. Na kalli su Ƙasim, su ma duk fuskar su cike da jimami har da ƙwalla a cikin idanunsu. Haƙiƙa Bahaushe yayi gaskiya da ya ce sabo turken wawa. Da na kalli fuskar Abbu kuwa sai da na ji kamar na ɓalle murfin motar in fito in ce na fasa komawa gidan. Damuwa da ke fuskar shi na karanta ta ƙuru-ƙuru cikin idanun shi. Kallona yake yi na dukka idanuwan shi, yanayin shi ya min kama da wani wanda yake tsoron rasa wani abu mai matuƙar muhimmanci a gare shi. Daddy ya buɗe murfin motar ya shiga ya mata key. Abbu da iyalan shi suka ɗaga mana hannu, bakin su ɗauke da addu'ar Allah ya kiyaye hanya. Yayin da na ji ƙwalla ta cika min idanu, Daddy ya ja motar muka tafi. Na bi gidan da kallo, idanuna cike da ƙwalla. Allah kenan, kamar a ranar ne na zo gidan. Na tuna sanda su Daddy za su tafi kukan rabuwa da su na yi, gashi yau kuma ina kukan rabuwa da iyalan Abbu. Tafi tafiya na fara bajewa daga kukan da na fara. Su Daddy hirarsu suke yi game da karamcin iyalan Abbu, ni kam kallon gefen hanya nake yi kawai. Barci ya ɗauke ni. Ba ni na tashi ba sai da muka isa gidanmu, shi ma Mommy ce ta tashe ni. Na fito daga motar fuska na a washe ina kallon gidanmu. Finally I am back. Muka ɗauki wasu kayan muka shiga da su, yayin da mai gadi ya shiga da sauran. Ɗakina a shirye na tarar da shi kamar ina gidan, don haka ina shiga na ajiye jakar.